حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 8 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 28 ga watan 12, shekara ta 2025 miladiya. Zama na 19 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafa shehun malami Muhammad bin Uthmanul Khamis hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, mun fara karatu a cikin al-mabhasu thalis, ahammul ahdasi fi khilafati Abi Bakr as-Siddiq. Kuma yau za mu tashi ne a gaba ta farko, shine qitalul murtaddina wa mani'iz zakati. Qitalul murtaddin, yaƙar al-murtaddin, wa mani'iz zakati, da waɗanda suka hana zakka. A wasu lokuta, a wasu littattafai, za ka ga kawai an ce ƙitalul murtaddin, yaƙar waɗanda suka yi ridda, sai a ciki a haɗe su da mani'iz zakati, waɗanda suka hana zakka. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu sun yi ridda, wasu sun hana zakka. Amma idan ka kalla a haƙiƙa ta musulunci, za ka ga wanda ya hana zakka ba za a ce ya yi ridda ba, ya bar musulunci. Amma kuma sai ake haɗe su guri guda, saboda ita ridda lughatan, a lugha, shine duk wanda ya ja da baya daga wani abu da yake yi. To ta wannan wajahin, su ma waɗanda suka hana zakka bayan da suna bayarwa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaman sun yi ridda ne, sun ja da baya daga ba da zakka. Abin dai da nake so mu gane, saka wanda suka hana zakka a cikin jaka ɗaya da almurtaddin baya nufin wanda bai ba da zakka ba ya yi ridda, ya fita daga musulunci. A nan wajen malam iraba su ice yaƙar waɗanda suka yi ridda da kuma wanda suka hana zakka. A Imam Abu Muhammad Ibn Hazmin a cikin littafin Al-Milal wan Nihal wal Ahwa'i, a cikin littafin Al-Fasl fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, ana hikaitowa daga gare shi cewa yana cewa in qasamatil arabu ba'da mautin nabi ala arba'ati aqsam. Larabawa bayan rasuwar manzon Allah da zuwan Sayyidina Abubakar a matsayin khalifansa sun kasu kaso huɗu, ga su kamar haka: Ta'ifatun baqiyat ala ma kanat alaihi fi hayatihi. Akwai wani yanki nasu da suka ci gaba da rayuwa akan abin da suke rayuwa a kansa na addini lokacin annabi yana raye. Ya ce wa humul jumhur, su ne suka fi yawa.
Ya ce wa ta'ifatun baqiyat alal Islami aidan, akwai kuma wasu wanda suna nan a musuluncin ba su yarda ba, illa annahum qalu, sai dai su ɗin sun ce nuqimu shara'i'a illa zakata, za mu tsayar da shari'ar musulunci mu ci gaba da addini, amma ba za mu ba da zakka ba. Me hujjar su? Saboda Allah a suratul Tauba cewa annabi ya khuz min amwalihim sadaqatan, ka karɓa daga dukiyarsu ya Muhammadu na zakka. Saboda haka suka ce mai karɓar baya nan, shi aka ce ya karɓa, mu ba za mu bayar ba. Wasu kwata-kwata suka daina ba da zakkar, wasu kuma suka ce a'a, su za su bayar da hannunsu, tunda annabi aka ce karɓa baya nan, to sai dai mu mu bayar da hannunmu. To a daidai nan wajen maƙiya sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Shi'a sun shiga suna ƙoƙarin cewa wai me isa suka hana zakka, wai suna tuhumar Abubakar ne da cewa maha'inci ne, shi yasa sai suka ƙi bashi zakkar su kai ya cinye. Wanda mun karanta waye Abubakar, kun gani Abubakar tun kafin annabta da manzanci ba talaka ba ne ba, da kuɗin ku za su zo gurinsa ya ci. Kuma bayan ya gama mulkin kuma mun gani me ya bar wasu Aisha. Allah ya sa an gane. To akwai wa'anda suka hana abin da suka suna musulmi amma ba su suka ce ba za su ba da zakka ba. Ya ce wa hum kathir, su kuma wa'annan suna da yawa. Sai ce lakinnahum qalilun bin nisbati ila ta'ifatil ula, sai dai su ɗin su ma kaɗan ne in ka kwatanta su da wa'anda suke sahabban annabi suka tsaye akan addini ba su yi rawa ba. Ba biyu ba. Sai ce wa salisatu, gungu na uku kuma a'lanat bil kufri, wannan ƙiri-ƙiri suka ce su sun fita daga musulunci. Saboda wannan haraka ta ridda a fita daga musulunci ɗin ta fara ne tun shekara 9 bayan hijira. Tun shekara 9 bayan hijira aka fara ridda, annabi yana raye kenan. Da ya kwanta rashin lafiya, suka ga yana kwance ba shi da lafiya, nan fa aka fara iskance iskance da rashin mutunci. Su Musailamatul Kazzab suka fita gefe, su Al-Aswadul Ansi, kowa ya ce shi ma sabon annabi, kuma mutanensa suka bi shi. Annabi yana raye. Har annabi ma yake faɗa musu cewa ya yi mafarki ya ga wasu ababe sun hau kafaɗinsa ya bushe su, sai suka watse. Malamai suka ce Al'aswadul Ansi ne da Musailamatul Kazzab annabi ya bushe su. Fassarar mafarkin cewa annabi ba shi zai yaƙe su ba, shi za ga bai sa hannu ya kaɗe su ba, ba shi zai yaƙe su ba. Sannan an zo yaƙar su, yanda ake bushe ƙura haka za a ragargaje su. Kuma za mu ga yanda Khalid bin Walid da su Ikirima suka daka musu kashi. To akwai wa'anda suka bayyana kafircinsu wa ridda, suka yi ridda, irin su Tulaiha, irin su Sajah. Wannan wai ita mace ce ma annabiya. Sai dai ya ce wa hum qalilun bin nisbati liman qablahum, su ɗin su ma ‘yan kaɗan ne in ka kwatanta su kuma da wa'anda suka hana zakka. Ya ce wa ta'ifatun, ga kuma cikon gungu na huɗu, tawaqqafat, su dai kawai sun tsaya, falam tuɗi ahadan min at-tawa'if thalasa, su ba sa tare da sahabbai su Abubakar, su ba ta tare da wanda suka hana zakka, su ba ta tare da wanda suka fice daga musulunci. Kawai jira suke su ga wa zai nasara, kawai su shiga cikinsu, su uwarsu ba ta mutuwa kenan. To haka aka rabu. To yanzu shine malam a gabanmu nan ya ce mana qitalul murtaddina wa mani'iz zakati. Malam a nan ice ya azama Abubakrin. Mutane ba sun karkasu wannan kasan ba? To azama Abubakrin, Abubakar radiyallahu anhu sai ya yunkura ala qitalil murtaddina, zai yaƙi waɗanda suka yi ridda. Wanda suka yi ridda kam ba wani musulmi da yake da kokwanton hukuncinsu, shine a ja hankalinsu su dawo, in ba su dawo ba a yaƙe su.
Shine ba a da matsala da wannan. To annabi ya an sayyidina Abubakar ya yi nufin ya yaƙe su. Wa mani'iz zakati, da waɗanda suka hana zakka. To a nan ne aka samu dambarwa tsakaninsa da wasu daga cikin sahabbai. Suna ganin ta ya za musulmi kuma dan ya hana zakka a yaƙe shi. Wa qad takallama as-sahabatu ma'a as-siddiq, wa qad, kuma tabbas, takallama as-sahabatu, sahabbai sun tattauna, ma'a as-siddiqi, tare da Abubakar as-Siddiq. Me ya faru? Tashi yayi da ya ga an yi ridda bayan ya zama shugaba, ya huɗuba ya gaya musu, to zan yaƙi waɗannan mutane. Sannan ya ringa tattaunawa da su, yana neman shawarwarinsu. To suka ringa tattaunawa da shi fi haza, cikin hakan, cikin ya yaƙi almurtaddin da kuma mani'iz zaka. Wa talabu minhu, sahabbai sai suka nema daga Abubakar radiyallahu anhu ayyatruka, ya bar qitalal murtaddina, ka ya bar yaƙar wa'anda suka yarda, ya ƙyale su, khawfan alal Madinati, dan jiyewa Madina tsoro, ba wai dan suna ganin ba su cancanta a yaƙe su ba. Saboda me? Saboda aina mun ji a karatuttukan bayan da Madinan take akwai matsala, ba a da wani ƙarfi, ga wasu sun yi ridda. Yanzu wa'annan wa'anda suka yi riddan, in suka haɗa kansu suka ce su kawo hari Madina, za a yi ɓarna. Kuma banda a yi ɓarnan, kaga kabarin Annabi yana nan, wani zai iya cewa a ma tono shi, matan Annabi suna nan, wani zai iya cewa ya kama su a matsayin a fursunonin yaƙi. To irin wa'annan abubuwan suka sa wasu daga cikin sahabbai sai suke jin tsoro, sai su ga dai ɗan abu haka dai a bar shi dai. To sai suka riƙa nuna Abubakar radiyallahu an cewa gaskiya dai kar a yaƙin nan dai. Saboda mai? Khawfan alal Madina, suna ji wa Madina tsoro da abin da yake cikinta, wa ahliha, da mutanen cikinta. Amma fa'aba, sai ya ƙi. Shiwa Abubakar tsabar imani ne da yaƙini kawai, yana ji ne a ransa cewa ba fa da takobi da ƙarfin mazaje ake yaƙi ba, da imani da tsoron Allah ake yaƙi. Ta mazaje da ƙarfin takobi wannan wasila ce. Wa kallamuhu, suka ringa tattauna da shi, ayyatruka mani'iz zakati, cewa ya fa ƙyale su ma wa'anda suka hana zakka, wa ma hum alaihi, ya rabu da su kar su ba da zakkan, mimman zakati, wa ya ta'allafahum, ya ringa rarrashinsu, hatta ya tamakkana al-imanu fi qulubihim, har imani ya samu gindin zama a cikin zukatansu. Suka nuna mar, ya khalifata Rasulillah, mutanen nan raunin imani ne ya sa su, muna da matsaloli da yawa, a rarrashe su, a ci gaba da karantar da su, a hankali za su gane su zo su ringa ba da zakkar. Summa hum, sannan su ɗin, ba da zalika, bayan imani ya zauna a cikin zuciyarsu, yuzakkuna, za su ringa bayar da zakkan nan. Famtana as-Siddiq min zalika, shi ma dai as-Siddiq Abubakar yaƙi, fa'abahu, ya ƙi yadda da wannan shawara cewa a ƙyale su. A'a, a'a. Wa ana bi Hurairata, malam ya ce haka an yi ruwa daga sayyidina Abu Huraira, anna Umar bin al-Khattab qala, cewa tabbas Umar dan Khattab ya ce. Wannan ruwayar da za mu kawo tattaunawa ce tsakanin sayyidina Abubakar da Umar. A cikin tattaunawar akwai hadisi da Sayyidina Umar ya yi hujjawa sayyidina Abubakar da shi, wanda wannan hadisin sayyidina Abubakar ya biya wa Sayyidina Umar karatu a hadisin cewa Umar baka gane ba ne. To wannan hadisin kun ga asalinsa kenan daga manzan Allah ne ko? Su kuma yanzu suka zo suna tattauna a kai.
Idan kana karatun hadisi, zaka tarar da Sayyidina Abu Huraira wata ran yayi ruwayar hadisin daga Sayyidina Umar. Zaka tarar wata ran yayi ruwayar hadisin daga Sayyidina Abubakar. Zaka tarar wata ran yayi ruwayar hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan lallai ana buƙatar a yi bayani a duniya ta ilimin hadisi. In ka koma cikin littafin Al-Bahrul Muhit Sajjaj, sharhin Sahihu Muslim, zaka tarar yayi bayani wanda ya warkar da wannan matsala. Yace ai Sayyidina Abu Huraira, abinda za a fahimta, dama ya san hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sai aka yi tattaunawar Abubakar da Umar a gabansa. Saboda haka yanzu in ya ga dama, yana da isnadi ali, yana da isnadi nazil, in ya ga dama sai ya rawaito ma shi daga manzon Allah, in ya ga dama sai ya rawaito ma shi daga Umar, saboda Umar ne ya ambata hadisin. In ya ga dama sai ya rawaito ma shi daga Abubakar, dan Abubakar ya tabbatar da hadisin hamma yana sharhinsa. An gane? Yawwa. To malam ya ce wa ana Bi Huraira, kuma an yi ruwaya daga Sayyidina Abu Huraira cewa anna Umar bin al-Khattabi, tabbas Umar dan Khattab, kala, ya faɗa, li Abi Bakrin, yace da Abubakar as-Siddiq: kaifa tuqatilun nasa, ta ya za a yi ka yaƙi mutane? A wata ruwayar Anas bin Malik, cewa yi a turidu an tuqatila al-araba, so kake ka yaƙi Larabawa? Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce. Da Allah ku kalli tattaunawa, wai fa tsakanin mutum na biyu bayan manzon Allah Abubakar da mutum na uku bayan manzon Allah Umar ake tattaunawa, amma ba wanda yake jin cewa ra'ayinsa hujja ne. Sai dai a je gurin Annabi a kawo hadisin Annabi, sai dai a tafi gurin Allah a kawo ayar Qur'ani. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul. Yanzu ne ana tattauna sai mutum ya ringa jin cewa wai maganar malamin su wai hujja ce, wai maganar shehu na hujja ce, wai maganar malam, ko shi da kansa ya ringa jin ya tumbatsa ta yanda in ya faɗa ba za a ce daga ina ba. Wannan sai dai ka gaya wa'anda kansu yake cikin kuttu, amma dai ba mu ba gaskiya. In ka gama bayanin kaf, za mu ce ba mu ga aya da hadisi ba a ciki, ya aka yi? Ko ka ja ayar, ka ja hadisin, mu ce ayar da hadisin ba akan wannan suke magana ba, ka dai dawo. Allah ya sa an gane. To Sayyidina Umar fa da kansa kaga caye wa qad qala Rasulullah, bayan kuma tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace umirtu, Annabi ne yake wannan maganar, an umarce ni. Wa yake umartar Allah? A wa yake umartar Annabi? Allah. Ba wanda yake umartar Annabi sai Allah. Umirtu, an umarce ni, an uqatilan nasa, ga umarnin da aka yi min, na yaƙi mutane. A gaya wa Nura Yanya ya ce wai Annabi wai bai yi yaƙi ba. To gashi kuma yana faɗa umirtu an uqatilan nasa. Jiyan nan naga bidiyonsa a coci fa, yana ta ziga arna, wai mu sauran musulmi mu ne yan haɗa gaba, muna nuna ƙiyayya, a ringa kaza, a ringa kaza. Ya je ya haɗu da Kiristoci ana ta gulmar Musailamatul Kazzab ke. Ko ka ce Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Can na hango shi wajen shekara 2 a Taraba yana faɗa wai duk da ake cewa Annabi ya yi yaƙe-yaƙe, malaman magazi suna faɗa duk ƙarya ne. Ga Annabi yana faɗa umirtu, kuma hadisin Bukhari da Muslim. Duk da Nura Yanya fa ya kai matakin da zai iya ƙaryata aya ma, ba wai hadisi Bukhari da Muslim. Umirtu an uqatilan nasa, an umarce ni na yaƙi mutane, hatta ya ƙulu, har sai sun faɗa kuma sun yi aiki da shi, la ilaha illallah, babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma tabbas Muhammadu ɗan Abdullahi farin jakada, almakiyul qurashi sallallahu alaihi wasallam, Ɗan aiken Allah ne. Dole su yadda da wannan kafin na daina yaƙar su. Sai ce fa'iza ƙaluha, idan suka faɗe ta, asamu minni dima'ahum, to sun kare jinanansu daga gare ni. Wani zai iya zuwa ya ce ma umirtu an uqatila nasa, ai ba yaki da takobi ake nufi ba, ana nufin yaki da hujja. To shine asamu minni dima'ahum, shine za a ce sun kare jinanansu kenan. Yaki ne da me? Da takobi. Da annabi yana nan a yanzu, wallahi da sai mun kera makamin nukiliya, wallahi wallahi. Kuma mu ba barazana zami ba, wallahi. Duk wanda suka kafirce wa Allah, la harba musu zami, ba wani gwaji a teku. Idan ka koma wajen Imamu Muslim, za ka tarar lafazin da yake wajen Imamu Muslim cewa ya faman ƙala la ilaha illallah faƙad asama minni, wanda ya ce la ilaha illallah to ya kare daga gare ni jininsa, wa amwalahum, in suka ce la ilaha illallah suka musulunta, sun kare jininsu, sun kare dukiyarsu, illa bi haqqiha. Wannan gabar ita ta ba Sayyidina Umar matsala. Illa bi haqqiha, sai da haƙƙinta. Ita wa? Ad-damiru yarji'u ila aqrabil mazkur. Damiri yana koma ne ga abin da aka, in ka ja da baya za ka fara tararwa me zakka. Illa bi haqqiha, in sai dai in ba da haƙƙinta ba. To Sayyidina Umar ya ajiye wa Sayyidina Abubakar hadisi. Me fuskar da Sayyidina Umar yake hujja da shi? Wa'annan wa'anda suka hana zakka ɗin, ai sun ce la ilaha illallah, sun ƙudire ta, suna aiki da ita, kawai laifinsu dai sun hana zakka. To kuma ga annabi ya ce sharaɗin a daina yaƙar mutane idan sun ce la ilaha illallah, to jininsu ya samu tsaro, dukiyarsu ta samu tsaro. Amma Sayyidina Umar bai yi tadabburi ya lura da cewa da annabi ya illa bi haqqiha ba. Faqala Abubakrin, kawai sai Sayyidina Abubakar ya ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, law mana'uni, da za su hana ni iqa ina anaqan. In an ce al'anaq, ana nufin dabba ƙarama, kamar yanzu ka ce da za su hana ni wata 'yar akuya. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, iqalan, da baibai. Da a ce za su tattaro duk zakar da suke bayarwa lokacin annabi, amma sai su cire wata akuya budurwa ko kuma wani dabaibayi da ake wa dabbobin a haɗo da shi, sai su cire su hana, wanda kanu yu'addunahu, sun kasance suna bayar da shi, ila rasulillahi, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya ce la'uqatilannahum ala man'iha, ya ce wallahi da sai na yaƙe su akan sun hana wannan da baibayi ɗin ko kuma sun hana wannan akuya. Sayyidina Umar ice inna zakata haqqul mali, zakka ai haƙƙin dukiya ne. Sayyidina Umar, baka ga annabi ya ce ba illa bi haqqiha? To anan zan makale in yaƙe su, ya kai Umar. Inna zakata haqqul mali, zakka haƙƙin dukiya ne, illa bi haqqiha ɗin kenan. Wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zaka. Yace kai Umar, wallahi ina rantsuwa da Allah, la uqatilanna, sai na yaƙi, man farraqa, wanda ya raba, baina salati, tsakanin sallah, wa zakati, da zakka. Malamai suka ce abin da yake nufi, man aqarra bis salati wa ankara zakati, Wallahi sai na yaƙi duk wanda ya yadda da sallah ya yi inkarin zakka. Inkarin zakka kuma kala biyu ne. Akwai inkarin zakka da yake kafirta mai shi, wannan dama za a jefa shi cikin murtaddina ne. Akwai kuma inkarin zakka wanda yake mai da mai shi fasiki, amma ba zai kafirta shi ba. Eh, na yadda zakka wajibi ne, amma ni ba zan bayar ba. To wannan ga fasiki ne. To har shi ɗin wanda ya yadda ya sallah kuma ba zai ba da zakka ba, Abubakar ya ce wallahi sai na tashi sojoji an kwato zakkar, idan ba zai yiwu a karɓa ba sai an yi yaƙi, wallahi sai na yi yaƙi na karɓo. Ya kake gani a ce shugabanninmu, malam, su ce sai sun karɓo mana zakkanmu? A matsalar kuma su ma kwashewa za su kai 'ya'yansu naziri Ingila wallahi. Amma da za a karɓo mana zakkan nan, kai Dangote fa ɗan Kano ne. Allah kuwa, ko da aka tamu da kauri. Sayyidina Abubakar ya ce wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakati. Ta qala Umar, Umar ice fa wallahi ina rantsuwa da Allah, ma huwa, wannan lamari bai kasance ba muna tattauna da Sayyidina Abubakar illa ai hatta har sai da ta kai arra'aitu Allah, na fahimci cewa Allah fa qad sharaha sadra Abi Bakrin, Allah ya yalwata ƙirjin Abubakar lil qitali, da ayyaki kawai. Sai ya ce fa'arabtu, ka ja layi a nan saboda akwai tuggu da zagin sahabbai a nan. Fa'arabtu, ka gani? Sai ya ce fa'arabtu yana nufin fa'alimtu wa fahimtu, sai na sani na fahimci cewa ya sunansa annahul haqq, wannan maganar ra'ayin Abubakar shine gaskiya. To idan kai nitsa a cikin karatu, masu zagin Abubakar suna cewa ai Umar ma ya san abin da Abubakar ya yi zalunci ne, amma saboda son zuciya sai ya goyi bayansa aka je aka yi wannan yaƙin. Wanda ba haka ba ne ba, gamsar da shi ya yi, tattauna suka yi ya gamsar da shi. Kai, daga cikin abin da zai tabbatar ma da haka ma, sai da Abubakar ya caka wa ma Sayyidina Umar magana a tattaunawar da suke yi, kamar da Aliyu Sallabi yake kawowa. Sai Sayyidina Abubakar yake ce masa qadin qata alwahyu wa tamma ad-din. Ice kai Umar, wahayi fa ya tsaya kuma addini ya cika. Lokacin da kuma addini ya cika, mutanen nan suna bayar da zakka. Abubakar ya ce a yankusu ana hai, addinin kuma zai tawaya ina raye? Wallahi ba a isa ba. Kaga in dai lokacin da annabi ya rasu addini ya cika, to lokacin suna bayar da zakka. Yanzu kuma annabi ya bar duniya sun daina ba da zakka, kenan addini ya tawaya. Sai na Abubakar ya ce wallahi ba zai yiwu ba. A wata ruwayar Sayyidina Umar ike cewa da kansa ike ce da Abubakar, ya ce ya khalifata Rasulillah, ya ce ya magajin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ice tu'allifin nasa, kararrashi mutane, warfuq bihim, ka tausasa musu, kai musu a hankali, kamar yadda suka faɗa a can, a bi su a hankali, in imani ya nuna a zuciyarsu za su bayar da zakkar. Kaji Sayyidina Umar ya ce faƙala li, sai Abubakar ya ce da ni a jabbarun fil jahiliyati khawwarun fil islam. Kai kaza ka nuna jabaruti da me za mu ce wa jabaruti ne da Hausa? A lokacin jahiliya kai Umar kai jabberi ne, Mai karya gadon bayan abokan gaba shine kuma a musulunci yanzu ka musulunta ka zama malalaci, ‘yan iska kuma kake cewa a lallaba. Kai da a jahiliya ba ka lallaba kowa, sai kuma a musulunci ne ka zo kake cewa a lallaba. Wato a jahiliya a nan ka jajirce, a musulunci ne yanzu ne za ka yi rauni. Kaga ya malam Sayyidina Abubakar ya kwarfe Sayyidina Umar wallahi. Sayyidina Abubakar ya ce qadin qafa alwahayu, wahayi fa ya yanke, wa tamma dinu, addini ya cika, a yankusu wa ana hai, yanzu sai musuluncin ya tawaya ina raye? Yace to ba zai yiwu ba. Kaga ashe tattaunawa ce har sai da aka gamsar da Umar. Qultu, mai littafi ya tumbatsa ya ce to ni kuma sai na ce ga ɗauki ma na kaiwa Abubakar. Wa qad qala Allah ta'ala, ai Allah Maɗaukakin sarki ma yana cewa fa idan salakha al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Allah ici fa idan salakha al-ashhurul hurum, idan salakha, idan suka fita, suwa al-ashhurul hurum? Suwaye al-ashhurul hurum? Malamai sun tattauna. Daga cikin malamai, amma inda yake cikin Ma'alimut Tanzil na Imamul Baghawi, akwai wanda ya ce abin da ake nufi da al-ashhurul hurum a nan wajen ana nufin dai watanni hudun nan masu alfarma, Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram wa Rajab Mudar, inji manzon Allah. Wannan watan na Rajab yana cikin watanni masu alfarma. Dama annabi ya ce thalasatun mutawaliyat, guda uku a jere suke, Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram. Watan 11, 12, ka tsirga watan ɗaya shine Al-Muharram. Wannan guda uku a jere kenan. Sai ya ce wa Rajabu Mudar allazi baina Jumada wa Sha'ban, da kuma Rajab na Mudar. Me yasa aka ce da shi Rajab na Mudar, Rajab na ƙabilar Mudar? Malamai sun tattauna mai tsaho. Idan kana so ka koma cikin Lata'iful Ma'arif na Ibn Rajab Alhambali, ka karanta Wada'ifu Shahari Rajab, za ka ga tattaunawa. Daga cikin abin da suka ce shine su ƙabilar Mudar suna girmama watan Rajab wani girmamawa na daban, shi yasa sai ake danganta musu wannan wata ana ce da shi Rajab Mudar. Allah ya sa an gane. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, da dai maganganu da dama, kar mu tafi magana akan watan Rajab. To haka ike a Ma'alimut Tanzil na Imamul Baghawi. Sannan ce Imamu Qatada da shi da Ibn Ishaq su kuma suka ce a'a, wannan fa'izan salakhal ashhurul hurum ba ana nufin watanni masu alfarma ba, ana nufin watannin yarjejeniya da aka yi tsakanin musulmi da arna idan suka ƙare. Wanda aka bashi wata, wanda lissafin yarjejeniyar wata 4 ne, in ya ƙare, wanda kuma ya fi wata 4 an dawo da shi wata 4, wanda kuma bai kai wata 4 ba har ya ƙare. In yarjejeniyar, kwanakin yarjejeniyar suka ƙare, shine fa'izan salakal ashhurul hurum faqtulul mushrikina, ku yaƙi mushrikai, in ji Allah. Me ya faru? In ka koma tafsirin ayar da sababi na saukar Suratul Tauba, zaka ga bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin yarjejeniya da wasu shashi na arna na tsagaita wuta, sai suke shirye-shiryen karya alkawari a ƙarƙashin ƙasa su afkawa musulmi ba tare da sun sani ba. Sai Allah ya mar wahayi, to bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtum minal mushrikina.
Fasihu fil ardi arba'ata ashhur, ku je ku yi ta iskancin ku, wata 4 aka baku, an yanke alaka. To tunda an ba su wata 4 ko, to sai Allah ya ce fa idan salakhal ashhurul hurum, idan wa'adin da aka ba su ya ƙare, faqtulul mushrikina, ku yaƙi mushrikai, haisu wajadtumuhum, duk inda kuka same su a farauce su, wa khuzuhum, ku dinga kama su a matsayin fursunonin yaƙi, wa hasuruhum, ku matse su, ku kuntata musu, wa qaudu lahum kulla marsad, duk hanyar da kuka san za su bi ku tare musu hanya. Mutanen fa sun san da wannan ayar a Qur'ani, shine za su yadda aka fa daula musulunci da wani wai tattaunawa, ana wani shan shayi, ana shafa gadon baya. Haba, ai kalmar la ilaha illallah wata bishiya ce da suka ce ba ta tsiro ba ta tofu sai an shayar da ita da jinin shahidai. Kalmar la ilaha illallah wata bishiya ce da ita jinin shahidai take sha sai ta tumbatsa. Amma dan za ka ba ta ruwa, ka sa mata taki, ba za ta girma ba, bushewa za ta yi ta yankwane. Allah ici fa'in tabu, amma idan suka tuba, to nan ne mahallin shahi. In arnan suka tuba, sharaɗi na nawa? Fa'in, wannan in ɗin sharɗiya ce. Fa'in tabu, in suka tuba, wa qamus salata, suka tsayar da sallah, wa atawu zakata, suka bayar da zakka. Kaga ba za a daina yaƙarsu ba sai sun me? Sun bayar da zakka. To Muhammadul Khamis so yake ce, ya Umar, ka haɗa da wannan wanda ya hana zakka za fa a yaƙe shi, ya karya sharaɗin a daina yaƙarsa, saboda sharaɗin shine fa in tabu wa qamus salata wa atawu zakata, to sai Allah ce fa khallu sabilahum, to ku fita daga harkarsu, ku ƙyale su. Inna Allaha ghafurur rahim. Ya ku sojojin musulunci, ku sani fa Allah mai yawan gafara ne kuma mai jin kai ne. In sun tuba kafa ku ci gaba da yaƙarsu. An gane? To kaga dai Sayyidina Abubakar ya biya wa Sayyidina Umar karatu ko? Shi isa As-Sallabi yake cewa wa bidhalika yakunu Abubakar qad kashafa li Umar. Da wannan zaka gane Sayyidina Abubakar fa ya yaye wa Sayyidina Umar abin da bai fahimta ba. Wa huwa yunaqishuhu, yana a halin suna tattaunawa an nahiyatin fiqhiyyatin muhimma, dangane da wani fage na fiqhu mai matuƙar muhimmanci. Ya mar bayani kuma ya gamsar da shi. Kaga kenan ba magana ce ta wai Umar ya yi wa Abubakar taƙalidanci ba, tattaunawa akai ya gamsar da shi. Malam ya ce walaƙad irtadda kafirun min al-arabi, walaƙad kuma tabbas irtadda, sun yi ridda sun bar musulunci, kasirun min al-arabi, da yawa yawan larabawa, inda wafati rasulillah, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. Idan ka koma wajen Imam Ibn Khuzaima a cikin sahihinsa, zaka tarar yana da ruwaya ta hanyar Anas bin Malik da yake cewa lamma tuwfiya Rasulullah, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, irtadda ammatul arabi, yawancin Laraba gaba ɗaya da suka yi suka fita daga addinin Allah, in ji wato ainihin Anas bin Malik, kamar yadda yake wajen Imamu Ibn Khuzaima. To a nan wajen malam ya ce walaƙad irtadda kafirun min al'arabi inda wafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce kenan a nan gun sai ka ƙara wa ƙabla wafati, da kafin ma wafatin annabin wasu sun yi ridda. Daga ciki ice fartaddat Asadun wa Ghatafan, Banu Asad da Ghatafan sun yi ridda. Wa alaihim Tulaihatul Asadi, wanda yake jagoranta su a cikin wannan harkar riddar tasu shine Tulaihatul Asadi. Saboda dama da suka ringa yin riddar, 'yan kowane yanki idan suka yi ridda to akwai wanda yake jagoranta su. Su Tulaihatul Asadi shi yake jagoranta su. Wartaddat Kinda, Kinda su ma sun yi ridda, wa mayyaliha, da garuruwan da suke kewaye da su, wa alaihimul Ash'ath bin Qais, su kuma a ƙarƙashin Ash'ath bin Qais al-Kindi. Wartaddat Madhhij, su ma sun yi ridda, wa mayyaliha, da wanda suke kewaye da su, wa alaihimul Aswadul Ansi, wanda yake jagoranta su a cikin riddar tasu shine al-Aswadul Ansi. Wartaddat Banu Hanifa, Banu Hanifa wanda za mu karanta da ku masu Hadiqatul Maut, su ma sun yi ridda, wa alaihim Musailamatul Kazzab, wanda yake jagoranta su shine Musailamatul Kazzab. To wannan al-Aswadul Ansi da shi da Musailamatul Kazzab ba wanda suka takura wa musulmi suka tsaya musu a wuya kaman su, saboda su tun annabi yana raye suka ja gefe, kowa ya ce shi ma annabi. Wartaddat Salim wa alaihimul Fuja'a, wannan ƙabila su ma sun yi ridda, ga jagora Alfuja'a. Wartaddat Banu Tamim, Banu Tamim su ma sun yi ridda, ma'a Sajah, su kuma tasa annabiyar mace ce, Sajah at-Taglibiyya, wakila at-Tamimiyya, ana ce da ita at-Taglibiyya, wannan nisba ce kenan ga Banu Taglib. Ana ce da ita at-Tamimiyya, nisba ce ga Banu Tamim. Wa hunaka man mana az-zaka. To kun ga duk na saman can da aka lissafa, wannan ridda suka yi, suka kafirta, suka fita daga musulunci. Wa'annan kuma na ƙarshe, wa hunaka man mana az-zaka, akwai wanda shi kuma hana zakkaye suka yi, suka ƙi da zakka, wa lam yartadda, bai yi ridda ba, hatta qala qailuhum, har ma wani mawaƙi a cikin su wai yake yin waƙa yana bayani akan ƙin ba da zakka da suka yi. A malamai sun kawo wannan baitocin waƙar da lafuza daban-daban. Daga cikin lafazin da aka banda kafin mu karanta na gabanmu, akwai lafazin da Al-Ethiopi ya kawo a cikin Al-Bahrul Muhit Sajjaj, yana cewa: "Ata'na Rasulallahi ma dama bainana, faya ajaban ma balu mulki Abi Bakri, wa innal lazi salukum famana'tumu lakattamri aw ahla ladayhim min at-tamri, sanamna'uhum ma dama fina baqiyatun kiraman ala al-azza'i fi sa'ati al-usri." Shi kuma anan a gaban mu baituka biyu ya kamana, kuma suna da ɗan bambanci da wa'ancan. To mu da na gaban namu. Ata'ana Rasulallahi ma kana wastana. Wai sun hana zakka ne, kuma sai suke cewa ata'ana, ai mu mun yi da'a wa Rasulallah, wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma kana wastana, lokacin da yake rayuwa tare da mu. Fayali ibadillahi ma balu Abi Bakri. Fayali ibadillah, kaman ka ce ne to dan Allah ya ku bayin Allah, ma balu Abi Bakri, me yake damun kuma Abubakar ne? Tunda mu mun bi manzon Allah, to kuma dan me yanzu zai zo ya ce zai yaƙe mu? Mu ba mun bi manzon Allah. Kamar yadda yanzu wani zai zo ya je wa kabari Sujjada, ya roƙi shehu in zai waɗi. In muka ce masa ya yi shirka ko shi mushiriki ne, sai ce bayan na ce la ilaha illallah, wa ma balu Abi Bakri? Suka ce ayurithuha bakran iza mata ba'dahu wa tilka al'amrullahi qasimatu dhahri. Yanda maganar take, ayurithuha idza mata ba'dahu bakran, haka zancen yake. Ayurithuha, yanzu shi Abubakar da ya gaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda suke so su ce ayurithuha, to yanzu kenan shi ma za su gada ne idza mata, idan shi Abubakar din ya mutu, ba'dahu, bayan Abubakar din, bakran, ‘'ya'yansa, shi ma Abubakar kenan abin ya zama gadon gado, ‘'ya'yansa ne za su gada, su ma su zo su ringa cewa mu ba da zakka kenan. Sai suka ce wa tilkal amrullahi qasimatu zahari. Suka ce wallahi ko an haka ne, wannan ai karya gadon baya ne, ba zai yiwu ba wallahi. To ni kaga wannan yana tabbatar da cewa akwai wanda sun hana zakka ko, amma suna kuma yin waƙa ma suna cewa atana Rasulallahi ma kana wastana fa ya li ibadillahi ma balu Abi Bakri ayurithuha bakran idza mata ba'dahu wa tilka al'amrullahi qasimatu dhahri. Wa aqada Abu Bakr. Malam, tattaunawa fa ta kai ta komo. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka fahimci Abubakar sun fahimce shi, irin su Umar sun gamsu. Wanda ma dai bai fahimta ba, Abubakar shine shugaba, zancensa shine ƙarshe. Saboda haka dole za a fita yaƙi. Malaman tarihi wanda suka san ɗabi'ar Sayyidina Abubakar suka ce shugaba ne wanda baya jalla kujalla wajen gudanar da abu. Yana zuwa malam, in ya tattauna aka yi shawara da sahabbai, yana ɗaukan matsaya, kawai aiki ke shiga, kawai zartarwa zai. Saboda haka yanzu ma an samu matsaya, kawai mutanen nan yaƙarsu za a yi, to malam kawai aiki za a fara. To shine anan malam ya ce wa aqada Abubakar as-Siddiq, Sayyidina Abubakar as-Siddiq ya ƙulla li Khalid bin al-Walid, ya ƙulla wa Khalid bin al-Walid arraya, ya bashi tuta. Kai ka san aikin za a yi. Kwamandan da aka fara ambata ma waye? Khalid bin Walid. Ba dan ba sai ka ce wa Khalid, to dai ba dai shikenan. Khalid bin Walid fa. Wa qada Abu Bakr as-Siddiq li Khalid bin al-Walid ar-raya wa amarahu bi Tulaiha bin Khuwailid al-Asadi. Ya umarce shi da jeje ya yaƙi Tulaiha bin Khuwailid al-Asadi. Da Allah ka kalli bayan da ake aiki. Ba wai za a sa ma sita da shahu da almakashi a kafaɗa ba ne. Ka je ka zauna a ofis kai ta cin daɗi, cikin ka ya tafkeki, ko fareti ba ka iya, sai dai ka sa ƙananan sojoji. Ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba. Ƙa'ida shine mun ɗora ka, kai ne kai kaza ne na kaza kaza, to mun tura ka wajen Bello Turji, ko ka zo da shi ko a zo da kai, amma ba dai ka danan ba. Haka ake yi ba. Tulaiha, ka tafi Khalid wurin Tulaiha. Kuma ban suka fita ko da yaƙi akai sojojinsa suka samu rauni, ba fa dawowa suke ba, turowa shugaba suke, muna buƙatar sojoji, sai abu bayansu da wasu sojojin. Kawai magana ce in an fita ko ku tuba ku miƙa wuya. Amma yanzu iskanci kawai ake yi da rashin mutunci da kwashe kuɗin mutane. Wallahi tallahi, wallahi.
Mutum wai kana shugaban sojoji, kana shugaban 'yan sanda, kana shugaban wane ba a mataki kaza, a gu kaza shine shugabansa, a gu kaza shine. Wai a Najeriya wai ka da ɗakin ka gurin matarka kai bacci, kaman yaya? Haka fa suke yi ba. Kai bacci kuma kaman ya kai bacci? Wai a yanzu Najeriya tana a haka, kaman ya? Ai kai da bacci kawai sai kuma komai ya gyaru, wallahi tallahi. Amma kawai mutane malalata. Aka tura shi gurin Tulaiha bin Khuwailid al-Asad. Fa iza faraga, ka kalli wani aiki da aka yi wa Khalid, aka ce in ka gama da Tulaiha bima fa iza faraga minhu sara ila Malik bin Nuwaira bil Mitah in aqama lahu. Ce in ka gama da Tulaiha, ka tafi wajen Malik bin Nuwaira idan ka same shi a can ɗin. Wa aqada li Ikrima bin Abi Jahal. Ka kalli fa. Amin. Sayyidina Abubakar ya ba da tuta wa Ikrima ɗan gidan Abu Jahil. Wa amarahu bi Musailama kazzabi, ice ka tafi wajen Musailama, a cire mara abin da yake kansa. Thumma atba'ahu bi Shurahbila bin Hasana. Ka gani, bayan Ikirima ya tafi, sai Abubakar ya ƙara tashin Shurahbil bin Hasan, ya ce ka bi bayansa. Shine a'a, thumma atba'ahu bi Shurahbila bin Hasanata fi atharihi, ya bi bayansa. Wa aqada li Khalid bin Sa'id bin al-As ila masharifi Sham, ya ƙara ba da tuta ga Khalid. Wa'annan fa su ne kwamandojin Abubakar fa malam. Kuma in ka lura, waye commander in chief? Shi Abubakar ɗin. Sai yake naɗa kwamandoji, kwamanda kaza kaza kaza. Ya ba da tuta ga Sa'id bin al-As ila masharifi Shami, shi kuma ya tafi wajen yankin Sham, a can ma akwai wani motsi, ba ma so mu ji shi. Wa aqada li Amr bin al-As ila Qudaa. Ga Amr bin al-As aka ba shi tuta, aka ce ya tafi wajen Qudaa wa Wadi'a wal Haris. Wa aqada lil Ala bin al-Hadrami, ya ƙara ba da tuta wa Ala bin al-Hadrami. Wa amarahu bil Bahrain, yace ka tafi Bahrain. Wa aqada li Huzaifa bin Mihsan, ya ƙara ba da tuta wa Huzaifa bin al-Mihsan al-Ghatafani. Wa amarahu bi ahli Dana wa bi Arfajata wa Harthama. Tafi gurin Arfaja, ya tafi gurin Harthama. Wa li Tarafa bin Hajib, ya ba da tuta ga Tarafa bin Hajib. Wa amarahu bi Bani Salim, ya tura shi wajen Banu Salim. Wa man ma'ahum min Hawazin, da wa'anda suke tare da shi na Hawazin. Wa li Suwaid bin Muqirrin wa amarahu bi Tihama, ya tura shi Tihama al Yaman, Yemen. Malam yana daga Madina yana tashin kwamandoji, yana tura sojoji. Kuma dan Allah, wannan tsarin mulkin a shi za a fi nasara ko na iskancin da yanzu ake yi? Wannan shugaban ƙasa ne kai da shi ya tuba kalis na sojoji da suwana da suwana da suwana, battalion kaza, kai ka jagorance su, matsala kaza za ka je kai. Saboda haka kai tsaye kake man reporting me yake faruwa. Amma yanzu sai an bi wani gu, an bi ta guri kaza, an bi ta guri kaza, kana battlefield, kana buƙatar kayan aiki, sai an gaya wane, wane baya ofis, wane ya tafi hutu, wane kaza.
Ana ta jira, ana ta jira, su kuma wa'annan 'yan ta'addan ana kawo musu makamai ba tare da bin wani protocol ba. To ta za a aiki a haka? Shi fa yanzu nan duk kwamandan da Abubakar ya aika yaƙin nan, kai tsaye in yana da wata buƙata zai taso da ɗan aiki kai tsaye izo i samu Abubakar, ga abin da ake ciki. To amma yanzu mu an yi wani iya shege, an ce wai turaku ne guda uku, da wance da wance da wance ne za su haɗu su yi aiki, kuma wance bata isa da wane ba, wane ma bai isa da wane ba, dole a samu check and balance, ai kaza, kowa kuma yana kowa alfarma, kowa kaza. Ba haka suke ba da su da 'yan majalisu, da executive da legislator da judiciary. Kuma wai shugaban judiciary ɗin executive ne za su naɗa shi, kuma wai waye su legislator su ne za su tantance shi ko? To kaga ya alfarma ta biyu ai. Yanzu ni na naɗa uban gidanku, kuma mu muka tantance ka, shine za a kaka ƙara, za a kama ƙara gurinka, kai mana rashin mutunci, za ka gani, za ka dawo. Ko ba gane ba? Shi ma haka su ma 'yan majalisar mu, kana wai kai ne shugaban ƙasa, za ka yi mana kaza, budget ɗinka zai zo ne. Ba haka suka yi Buhari ba? Shi ma haka haka, kowa yana ɗaga kowa ƙafa, a haka ake ta cutar mu. Ka rasa wai wa yake cutar ka ne? Allah kuwa. Saura kwana nawa ne sabuwar doka haraji ta fara aiki? Eh? An ɗaga? Ok, to sun ji wuta ke. Wa raja as-Siddiqu ila al-Madina. Sayyidina Abubakar ba ya gama baza kwamandoji ba? Wa raja as-Siddiqu ila al-Madina. Ya dawo Madina. Shi kuma nauyin kula da Madina shi kuma yanzu yana hannun wa? Shi shine kwamandan da shi kuma zai kula da Madina. Wa qad kataba li kullin minhum kitaban. Ya rubuta wa kowane kwamanda, ka ce littafi ko ka ce wasiƙa ko ka ce takarda. Wa hazihi nuskhatuhu, ga abin da ya rubuta masa, ga kwafi nan malam zai sauke mana. In muka dawo wani sati da rai da lafiya sai mu karanta tun daga bismillahir rahmanir rahim. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.